Ni ɗin ga Abbas Jega, an samu matsala wata rana, wasu 'yan Najeriya sun sani, wasu ba su sani ba. Muka tara malamai, ruwa na an ka rasa, abinci ya yi tsada. Muka tara malamai, muka zaunar da su, ko 100 ban ba kowa don ban da kuɗin na ba kowa, amma na gayyato malamai daga ƙauye, limaman ƙauye na gayyato, ko 100 ban da wanda zan ba su. Wani ya ga tausayi na, ya yi musu abinci, don ni ko ruwan sha ban iya ba su. Malam, an ka zanna mun ka karanta Alƙur'ani, an ka sauƙi, na ce a biyo layi, wanga ya addu'a, wanga ya addu'a. Har gobe ban mancewa, akwai wani malami tun wanda ya daga hannuwa nai, duk tagogin aji na muke makaranta a firamare, duk tagogi kame ajima sun rufe da duhu, bai aje hannuwan nan ba tun da azur da an ka sako ruwa sai da magariba ta yi. Nice direba na ya jawo mota ya kawo ta kusa ga aji, ni shiga, rabi na jike rabi, ni shiga mota na iso gida ana ruwa. Mun san Allah na da mutane, to ni da ba ku tara su, sai buƙatar ku ta taso sannan ku ce malamai ku yi addu'a. To ku kire su suwa Najeriya addu'a. Da ku nake shugabannin Najeriya, ku kire su suwa Najeriya addu'a. Wannan shugaban gwamnatin tarayya na Umar dan Khattabi bai ji kunya ba, da kai ne ya tafi gidan Malam Abbas ibn Abdul Muttalib, da kai ne ya tafi ya roƙe su addu'a. Ku ba ku hita, ku hita mana kuma in ba ku hita ba ku aika da mutanen ku. Duk malaman sunna da kun ka sani, malaman da a amintattu waɗanda kuka zato alheri gare su, ku nemo su su yi ma Najeriya addu'a. Allah ya sa shugabannin Najeriya su gane kiran da na kai musu. Su ma talakawan Najeriya, Allah ya sa su gane kiran da na kai musu, su gane in matsala ta dami mutane ga hanyoyin da aka bi a samu sauƙi. Allah ya sa talakawan Najeriya su gane haka, su ma su bi hanyar nan, su ma su samu sauƙi. Aba zanga-zanga ai har ka shedanta. Duk wanda bai faɗa maka zanga-zanga har ka shedanta ba, bai faɗa ma gaskiya ba. Amma waɗanda nasosi su ne harka Allah, ko aga mutane gare su. Malamai ba da siyasa an kasan ku ba, malamai ba da siyasa an kasan ku ba, da addini an kasan ku. Ɗan siyasa, siyasa ce ta ɗaukaka shi, ta kai shi ya zama babba. Kai fa malami mai ɗaukaka ka? Addini ya ɗaukaka ka da iliminka. Dan me za ka aji addininka, ka aji iliminka, ka dawo ka bi yara, ka dawo ka bi yara? Rayuwa ta buwaye ka, jin daɗin rayuwa ya buwaye ka, kwanciyar hankali ya buwaye ka, abinci ba ka ce sai ka yi roƙo. Haba malamai, ku ji tsoron Allah, ku dawo ga abin da Allah ya umarce ku. Yace cewar da yayi abin nan, inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyi wal maradu bihi, abin da aka niyi da shi ai bida'ihi, muna tawassuli da addu'a ammin annabi.